A cikin shirin namu za ku ji cewa China ta ce za ta bakin rai bakin fama wajen ganin Taiwan bata zama cikakkiyar ƙasa mai 'yancin cin gashin kanta ba. Dubban mutane na zanga-zanga Amurka inda suke buƙatar a tsaurara dokokin mallakar bindiga a ƙasar. Yau ake bikin ranar dimokuraɗiyya a Najeriya. Ko menene mahimmancin wannan rana?
Ranar demokradiyya 12 ga watan Yuni na kowane shekara ake fitar da jama'a gwagwarmayar da aka yi da sojoji har aka samu suka yarda suka ba da mulki ga hannun farar hula.
To a Najeriya, bayan sako fasinjojin nan da 'yan bindiga suka sace a jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, ɗaya daga cikin 'yan uwan fasinjojin ya bayyana yadda suka ji bayan samun labarin sako su.
Ai ga duk wanda ya sai kwana 70 da sama da 70 a ce an sako dan uwan shi, ai babu abin da zai. Na farko Allah za mu yi godiya, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tsare su har zuwa wannan lokacin.
Muna ɗauke da filin taɓa kiɗi taɓa karatu duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. China ta ce za ta yi bakin rai bakin fama wajen ganin Taiwan bata zama cikakkiyar ƙasa mai 'yancin cin gashin kanta ba. Da yake jawabi a wajen taro a Singapore, ministan harkokin tsaron China Wei Feng ya jaddada cewa duk wani yunkuri ko katsalandan ɗin wata ƙasa ba zai yi nasara ba. A wani martani da yake mayarwa Amurka, ya ce dangantaka tsakanin China da Amurka na wani siraɗi na ko ware ko waraye. Kalaman Mr. Wei na zuwa ne kwana guda bayan sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya soki abin da ya kira gaba gaɗin da China ke yi akan batun mallakar yankin Taiwan, inda take sukurkuta al'amura. Dubban mutane ne suka bi sahun zanga-zangar da ake a sassan jihohin Amurka inda suke buƙatar da a tsaurara dokokin mallakar bindiga. Shugaba Biden ya ƙarfafa musu gwiwa da su ci gaba da zanga-zangar, inda ya ji hankalin majalisar dokokin ƙasar da ta yi nazari akan dokar. Ya ce dole mallakar bindiga ta zamo kamar batun zaɓe. A makon da ya wuce majalisar wadda wato majalisar wakilan ƙasar wadda 'yan jam'iyyar Democrats ke da rinjaye ta zartar da wani ƙudurin doka akan mallakar bindiga. To amma akwai yiwuwar 'yan majalisar Republican a majalisar dattijan ƙasar za su kawo dokar tarnaƙi. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ta bayyana cewa
This is one of our biggest pushes because we're the ones dying in schools, in movie theaters.
Ta ce wannan shine ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da muke matsa lamba a kai, saboda mu ake kashewa a makaranta ko a wajen kallo. Akwai abubuwa da dama da suka faru irin haka da ba zan iya tunawa ba. Ana gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a Faransa bayan sake zaɓar shugaba Emmanuel Macron. 'Yan takarar na neman samun nasara a kujeru 570 a majalisar wakilan ƙasar. Ana ganin jam'iyyar shugaba Macron ce za ta lashe kusan kujerun majalisar. Nasarar da Mr. Macron ya samu ta ba shi damar aiwatar da manufofinsa da yake son yi a majalisar. Idan har ya gaza samun mafi rinjaye a majalisar, dole haɗa kai da gwamnatin hamayya, wato tsarin da ya yi wa siyasar ƙasar tarnaƙi a baya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a arewa, wato a arewa maso gabashin jihar Nagaland a India, na tuhumar sojoji 30 da hannu a kisan fararen hula 13 da suka mutu sakamakon wani samame na soji da bai yi nasara ba a kusa da iyakar Myanmar.
The police said the soldiers resorted to indiscriminate and disproportionate firing.
Wakilin BBC ce 'yan sandan sun ce sojojin sun riƙa harbin kan mai uwa da wabi a watan Disambar da ya wuce, inda suka harbi masu haƙar ma'adinan da ke kan hanyar su ta komawa gida. Suna zaton ko masu wuta da ƙayar bayan ne. An kashe masu haƙar ma'adinan shida a yayin harbe-harben, yayin da ƙarin wasu fararen hular bakwai da kuma wani soji guda suka mutu bayan da 'yan yankin suka fusata suka tunkari sojojin. Abin da ya biyo baya a yaƙin Ukraine akan ƙarancin abinci shine zai zamo a gaba a tattaunawar da za a yi a taron ministocin ƙungiyar kasuwanci ta duniya wanda za a yi a Geneva. Toshe tashoshin ruwan Ukraine da Rasha ta yi ya haifar da barazanar fitar da abinci zuwa wasu ƙasashe. To amma ƙasashe mambobin ƙungiyar na ɗaukar hanyoyi daban-daban don tunkarar Rasha, a yayin da Amurka da Birtaniya kuma suka yanke duk wata hulɗar kasuwanci a tsakaninsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila wasu kuka ji a labaran duniyar, dubban jama'a ne suka yi zanga-zanga a Washington DC da sauran sassan Amurka, inda suke rajin ganin an bulo da dokoki masu tsauri na mallakar bindiga. Matakin ya biyo bayan jerin kisan tarin mutane da aka yi ne ta hanyar amfani da bindiga a ƙasar a cikin kwanakin baya-bayan nan.
Abinda masu fafutuka ke cewa za a tilasta wa Majalisar Dokokin Amurka ɗaukar mataki. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Taken wannan gangami dai shine "Wannan lokacin zai zama daban." Tsawon shekaru dai Majalisar Dokokin Amurka ta ki ɗaukar matakin yin dokokin takaita mallakar bindiga a ƙasar, wanda zai kai ga rage aikata ta'asar da 'yan bindiga daɗi kan tafka. Masu rajin mallakar bindiga da kuma 'yan jam'iyyar Republican ne kan yi wa 'yan majalisar tarnaki akan hakan. To amma harbin kan mai uwa da wabi da wani ɗan bindiga daɗi ya yi a wata makarantar firamare a Texas, inda ya hallaka yara 19 haɗi da malaman su biyu, ya sauya salon muhawarar da ake a kan batun. Wannan hari da kuma wani da aka kai 'yan kwanaki kafin shi a Buffalo da ke New York, inda ɗan bindiga ya kashe mutum 10, sun ƙara tayar da hankalin mutane da ke son ganin an ɗauki mataki akan takaita mallakar bindiga a Amurka, inda a yanzu batun ya koma kan maganar kare yara. A ranar Asabar, masu fafutukar ganin an tsaurara matakan mallakar bindiga, waɗanda suka ƙunshi mutanen da suka tsira daga harin makarantar Parkland a Florida a 2018, sun ce za a irin wannan gangami har 450 a faɗin Amurkar, a biranen da suka hada da Washington da New York da Los Angeles da kuma Chicago. Ƙungiyar ta ce ba za ta bari 'yan siyasa su zauna sasakai kawai su bari ana kashe mutane ba. A farkon makon da ke karewa, 'yan majalisar wakilan Amurka sun amince da wani kudirin doka wanda ko makawa babu 'yan majalisar dattawa na jam'iyyar Republican za su yi watsi da shi ko kuma su taka masa birki. Shugaba Biden ya yi kira ga masu zanga-zangar da su ci gaba da matsa lamba har sai haƙarsu ta cimma ruwa.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya yau take ranar dimokuraɗiyya a ƙasar. A bana ranar ta zo a daidai lokacin da jam'iyyun siyasar ƙasar suka kammala zaɓukan fitar da gwani na waɗanda za su tsaya musu takara a zaɓen 2023. To ko mecece ma'anar wannan rana da kuma abin da ta ƙunsa? Abdu Halilu ya samu ƙarin bayani daga Farfesa Abubakar Ma'azu Malami, wato malami a sashen koyar da aikin jarida a Jami'ar Maiduguri da ke Najeriya.
Ita wannan ranar demokradiyya 12 ga watan Yuni na kowane shekara ake shirya rana na musamman a tunatar da jama'a gwagwarmayar da aka yi da sojoji har aka samu suka yarda suka ba da mulki ga hannun farar hula. Wannan demokradiyya da aka samu ana wannan rana yana da muhimmanci don mutane su san da cewa ba a samu komawa mulkin farar hula ba sai da aka sha gwagwarmaya. A ciki kuma akwai waɗanda suka tsaya tsayin daka, waɗansu su an kai su fursuna, waɗansu sun gudu sun bar ƙasan, waɗansu kuma suna nan ana kaiwa kawo tsakanin su da jami'an tsaro, don saboda su gwamnatin sojoji sun fi so su ci gaba, ba su so a dawo ga mulkin hannun farin hula. To sai kuma Allah ya sa aka zo aka yi nasara, daga baya aka zo aka samu wannan demokradiyya ɗin.
Manufar wannan rana ana aiwatar da ita ko a wannan hali da ake ciki?
Eh to ana aiwatarwa, amma gaskiya kamar armashin safa yana raguwa. Don saboda yawancin mutane an koma mulkin farar hula, abinda suke tsammani za a samu na ci gaba na walwala da kwanciyar hankali da kawo ci gaban al'umma, abin baya tafiya kamar yadda suke tsammani. A baya in ka tuna za ka yi kan cewa da akwai magana su hanyoyi da sauransu wannan da aka bar su suka yi ta taɓarɓarewa gare gare, yanzu ma an fuskanci abin. Sai kuma yanzu taɓarɓarewar tsaro ya zo ya addabi jama'a, sai ya zama da mutane ba sa ma ganin ayyukan da ake yi. Har ma waɗansu suna tambaya ma me amfanin demokradiyyar nan ne kan tun da yake dai ba za a samu zaman lafiya ba. To yanzu dai wannan shine irin zaka ji ƙorafi da mutane suke, musamman ma yanzu a jihar Ondo. Su sun ce ma ba wannan ranar bai dame su ba, akwai waɗanda aka je aka same su a coci aka kashe su a Owo. Su ne za su zauna su yi ta zama makoki maimakon su fifita wannan rana na demokradiyya.
Me ya kamata a ce an yi don ganin cewa wannan rana ta samu ma'anarta ga talakan Najeriya?
Eto wannan kuma ya rage wa talakan Najeriya ai. In aka je wajen zaɓe ya kamata zaɓi mutumin da yake ya dace, wanda muhimmi an san da cewa in ya shiga ba zai ci amanar su ba, zai masu aiki. Ba irin yawancin waɗanda aka zaɓa suka je suna aiki wa kansu, ba su damu da jama'a ba. Kuma yana da muhimmanci ga mutane idan suka kai shekara 18 na zaɓe su je su yanki katin zaɓe. In sun yanki katin zaɓe kuma an lokacin zaɓe ya zo su je su kada kuri'ansu. In suka kada kuri'a su jira su tabbatar da cewa sakamakon abin da yawancinsu suka jefa shine ya fito, don saboda a samu mutanen da suka cancanta. Wannan shine ina jin babban sako ga mutanen Najeriya a wannan rana.
Sannan kuma ya kamata idan suka sa mutane su sa musu idanu, su dinga tambayan su, shin me kuke so ku yi mana ne? Kuma mana alƙawura kan cewa za ku yi abu kaza, za ku yi abu kaza. Mu kuma muna nan muna bi mu gani, mu tabbatar da cewa waɗannan abubuwan an yi su don al'umma ta samu cin gaba. In ba haka aka yi ba, wannan rana zai zama na rana ne kawai wanda gwamnati za ta dinga yankewa, a dinga fitar da kuɗin jama'a ana kashewa, a ce a'a ana bikin wannan rana, kuma ƙarshen ta jama'a ba za su samu biyan buƙata ba.
Farfesa Abubakar Ma'azu, malami a sashen koyar da aikin jarida a Jami'ar Maiduguri da ke Najeriya. To har yanzu da muna Najeriya, inda aka saki wasu daga cikin fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna da wasu 'yan bindiga suka sace fiye da kwanaki 70. Mutum 11 'yan bindigar suka sako, saɓanin alkawarin da suka yi tun farko cewa za su sako dukkan matan da suke tsare da su, kamar da mawallafin jaridar Desert Herald Malam Tukur Mamu ya rawaito. To kan wannan batu na tuntuɓi wani daga cikin 'yan uwan waɗanda aka sako da ya nemi a sa kai sunansa.
Akwai matar ɗan uwana da aka sako, tana cikin su wanda aka cikin mutum 11 da aka samu aka sako. Ina da kuma ƙanina, shi kuma yana can tukuna, baya ba a sako shi ba, amma ita kaɗai dai yanzu aka sako.
To ta yaya aka sako su?
To alhamdulillah, kamar yadda sauran al'umma suka ji suka gani, mun gani ne a shafin sada zumunta na Desert Herald aka sanar, aka kira ni, ni ina matsayi, sai aka kira ni aka ce min a duba. Na duba sai na ga list ɗin, na ga sunanta ya fito.
Shin kun biya kuɗi ne ko wani abu?
A ai wannan abun kamar yadda dama aka fara shi, mutanen nan sun nuna bukatunsu ma gwamnati, kuma suka yi magana da gwamnati, gwamnati ta shiga cikin wannan abun. Ina ganin mu dai ba wanda ya tambaye mu kuɗi, ba wanda ya tambaye mu wani abu, kuma sun jaddada, sun ƙara jaddada cewa su ba kuɗi suke buƙata ba, 'yan uwan suke buƙata a sukan musu. Kuma ina ganin a bisa rahotanni da muka samu, gwamnati ta ansa wannan bukatu nasu. Ina ganin shi yasa aka fara samun nasarar sako 11 daga cikin sauran 61 da suka rage a can.
Ko ka haɗu da ita kawo yanzu?
A gaskiya ba mu haɗu da ita ba, kamar yadda kowa ya ji kuma kowa yake tabbatarwa cewa lallai suna babban birnin tarayya Abuja, aka sanar da mu. Muna jiran gwamnati ta neme mu a matsayin mu na makusantansu don mu san yadda za mu dawo da su gida don su haɗe tare da 'yan uwansu da 'ya'yayensu.
Shin wane ma tabbaci kuke da shi ne cewa ita wannan mata 'yar uwarku tana daga cikin waɗanda aka sako?
Kamar yadda kuka sani, duk sauran bayanai da ake samuwa na mun yi magana da shi mawallafin jarida Desert Herald, kuma ya sanar da mu cewa lallai tabbas ne an sako su. So gaskiya mu tabbacin mu ya akan shi yake, don sauran bayanan baya ma ta wurin su muka samu. To ko tun da mun samu wurin shi, muna ganin yanzu muna jaddada cewa tabbas an sako su.
Wani daga cikin 'yan uwan fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna da aka sace a watannin baya kenan. Gwamnatin jihar Jigawa arewacin Najeriya ta bulo da wani shiri na ƙoƙarin tallafawa al'ummar Fulani makiyaya a fannonin sana'o'insu da nufin kare su daga shiga kuncin rayuwa da ka iya jefa su wasu hanyoyi na ta'addanci da rikici da sauran al'umma.
10,000 jarin nono iya wata ne, itace ne, shinkafa ne na saya na shi.
An bani firiji, ba zan sa nono na ba zai ke tsami ba. An ba mu ₦50,000 50,000 wadda za mu yi jari na man shanu.
To sai ku biyo mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Kuma yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya, Nijar har ma da Chadi. Muna gabatar muku da shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC.